Alƙalin babbar kotun shari'ar musuluncin da ke zamanta a filin hoki a nan Kano, mai shari'a Kadi Abdullahi Halliru, ya sanya mako guda daga yau 5 ga watan 1 na shekarar 2023 domin dai dawowa sauraron martani daga ɓangaren waɗanda aka yi ƙara akan wannan shari'a da 'yar gidan gwamnan na Kano Asiya Balaraba Abdullahi Umar Ganduje ta shigar a kotun, a inda take nema da kotun ta tilasta wa mijin nata Alhaji Inuwa Uba ya sake ta, wanda kuma a cewarta a shirye take ta biya shi kuɗin da ya biya na sadakinta ₦50,000 shekaru 16 da suka gabata. Gabanin zaman yau dai, a lokacin da aka fara sauraron wannan ƙara, sai da aka koro ilahirin 'yan jarida daga harabar kotun. Duk da yake dai lauyan mai ƙara Barista Ibrahim Aliyu Nasarawa ya bayyana cewa ai addinin Islama ya yarje wa ɗiya mace a duk lokacin da ta ji ba ta da sha'awar ci gaba da zama da mijinta da ta yi masa bayani, idan kuma ya yi turjiya ne idan ta garzaya kotu ba laifi ba ne. Har ma da ya ce sukan da waɗanda aka yi ƙara suka yi, wato dai ɓangaren mai gida kan gida Alhaji Inuwa Uba, sun karɓi sukan, za su yi nazarinsa, alabashi zuwa waccan rana za su zo da martani.
Ne akan a ɗora inda ka tsaya wancan karan, cewa su mai da martani akan da'awa. To kuma sai suka kawo wata takarda suna cewa suna sukan da'awar akai. Da haka dole kafin a ɗora sai an saurari motion ɗin da suka zo da shi. Da haka tun da suka kawo takardun motion ɗin ma sai mun je mun karanta kuma mun mai da martani a ciki a kansa. To shine aka ɗaga zuwa rana ita don ci gaba.
To tun farko barista, mecece ma da'awar?
Da'awa ta a kul'i ce, neman rabuwar aure, wanda yake ita a shari'ar musulunci, kamar yadda da mu mutanen mu suke cewa, ko yanzu ma ana faɗa cewa igiyar aure tana hannun miji ne. Saboda haka kaman zai iya sakin matar sanda ya ga dama kuma a lokacin da ya ga dama. To amma kuma ita ma shari'a ita ma ai bata bar mace haka kawai ba. Idan mace ta ga ko akwai wasu tana da matsaloli ko ba za ta iya zaman aure da mijinta ba, ko kuma in ta zauna da shi ma ba za ta iya kiyaye iyakokin Allah ba saboda wani dalili da suka sa ba ta buƙatar zama, ita ma shari'a ta ba ta dama ta zo gaban kotu ta ce tana neman a sake ta kuma za ta fanshi kanta. Ma'ana ta mayar masa ko da sadakinsa ko kuma da wani abu na sharaɗin aure da ya bata ta mayar masa, shikenan sai aure ya mutu.
Na'am, to ku ne masu ƙara?
Mu ne masu ƙara.
Mun ka karanta a kafafen yaɗa labarai cewa daga cikin abin da kuke buƙata har da wasu kayayyaki da kuke buƙata.
Ba mu ba ne. Mu abin da muka ce shine mu za mu biyan masa da sadakinsa ₦50,000 ya sauke mata. Wannan kawai abin da muka ce kenan. Amma mu ba mu nemi komai ba, saboda ai magana kaya wata magana ce daban wanda mutum zai je shari'a kanta daban. Wannan magana aure ake yi. Magana aure a kul'i kuwa haƙƙi ne na mace ta zo ta nema a gaban kotu kuma ta ce ga abin da za ta bayar don aure ya mutu. So in ya yarda sai ya amsa, shi kenan. In bai yarda ba ya kawo wasu sharuɗan, to in aka samu jayayya kuma sai shari'a ta shigo tsakani kuma ta duba ta ga meye ya fi adalci a ciki. A yi la'akari da yaushe aka yi auren, shekarun auren nawa, 'ya'ya nawa aka samu, me da me aka yi a cikin auren, sai a duba a gani, sannan sai kotu ta ga me ya fi adalci sai ta yi hukunci a kansa. Wannan haka ake yi.
Wai barista, me ya janyo neman a saki a sauwaƙe mata wannan?
Saboda kawai dai tana ganin ba za ta iya zama da shi ba.
Ba wani dalili na rashin ci ko sha ko wani abu?
A'a, ai waɗannan dalilai ka san in ka zo da hujja kana neman rabuwar aure da hujjoji misali, to za a buƙaci shaidu. Kamar misalin ba da misali, a ce mutum yana cutar da mace ko yana zaginta da cin mutunci ko da duka da sauransu. To wannan in ka zo ka gabatar da shi a gaban kotu sai ka kawo shaida. Kuma yawancin harkar aure irin wannan daga mace sai mijinta sai na kusa, wanda in ka je gaban kotu ba za su iya ma shaida ba. To sai ka ajiye waɗannan abubuwa da kake hango, sai kawai ka zo ka ce kana so a rabu, gashi za ka mayar da abin da yake, abin da aka baka za ka mayar, shi kenan.
Na'am.
To amma watakila barista, idan ya nemi a ba shi dama su sulhu da matarsa, ba kwan ganin?
A ya ƙofar ta a buɗe take, ya je mana. Ai mu lauyoyi ne, a kotu muke shari'a. Sulhu in zai yi ai zuwa zai wurin iyayenta ya je ya yi sulhu da ita.
Wato in ya nemi haka a shirye kuke kenan kuma ku tallafa?
Ai ba mu ba ne, ai su zai nema. Mu kaga yadda nake lauya yanzu, na zo nan aka zo aka ce janye shari'an nan, ba zan ƙara zuwa.
A inda barista Umar Ai Umar da ke zaman lauyan mijin ya bayyana cewa su ko a yanzu a shirye suke da su lallaba uwar gida ran gida ta yi wa Allah da annabinsa ta dawo ɗakinta, ko don arzikin 'ya'ya hudun da ke tsakani.
Wanda ƙara ce matarsa ta yi wanda suke Matar tasa ita ce Asiya Abdullahi Umar.
Wace ce matar tasa?
Wanda haka aka shigar da ƙarar, tana ƙararsa akan a raba aurensu na shekara 16, wanda suna da 'ya'ya huɗu, akan sadaki da suka nema ₦50,000, wanda kotu ta ɗaga zuwa yau domin mu zo mu yi waɗansu bayanai. Kafin wannan rana, jiya muka yi rubutu, muka gabatar da motion ɗinmu a gaban kotu, wato nema na preliminary objection, wato wanda ake kiransa tirjiya ta shari'a, kasancewar akwai waɗansu abubuwa da shi wanda ake ƙara, mijinta, yake buƙatar kafin ma a shiga shari'ar neman rabuwar aure ta hanyar hulɗi ya kamata a cika su, domin shine wayewar shari'a, ƙaye na shari'a. Duk mutumin da aka zo da shi gaban kotu, kotu ta ba shi dama na sauraro a ji menene don tabbatar da adalci. Shine muka zo da wannan nema muka ba su, ko mun kawo kotu tun jiya. Kotu yanzu da lauyoyinsu suka zo suka ce to su kasancewar an ba su a ƙurarren lokaci, a sake ba su lokaci domin su yi nazari, domin bayanan da muka yi na shari'a, na littattafan shari'a, cewa su duba su gani, sai su ma su kawo martaninsu, sai a zo a haɗu kotu kuma ta tantance tsakanin tsaba da tsakuwa don tabbatar da adalci.
Na'am.
Wannan har ga Allah shine abin da ya faru a kotu. Don haka kotu ta ba mu zuwa 12 ga wannan watan, kwana 7, wanda mun nemi kotu ta ba mu ko da sati 2 ne. Kotu ta ce a'a, ai wannan shari'a ce wacce take buƙatar a zo a yi adalci. Magana muka ce ba mu da wani suka, duk abin da kotu ta yi mun san kotu ce ta shari'ar musulunci, kuma muna yi mata kyakkyawan zato, muna kyakkyawan tsammani kotu za ta yi adalci, ta daidaito tsakanin 'yan shari'a gaba ɗaya, domin da mu da kowa da kowa muna ƙarƙashin shari'a ne.
Na'am. Na'am.
Don haka muka fito yanzu aka ɗaga. Wannan shine abin da ya faru gaskiya kotu.
Na'am. To barista, me zai sa ba za ku je ku nemi biko ba?
A kotu ta ba mu biko, gaskiya ne. Babban ɗan jarida, kotu ta ba da biko, kuma mun iya ƙoƙarinmu, muna kan bikon ma a yanzu. Muna kan biko. Ai a yanzu idan ta ce za ta dawo, a mu da muke ai ba ma taka faranti ba, mu abin da muke nema kenan, ta dawo a ci gaba da zaman aure, a ci gaba da rayuwar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, a yaran su ƙwaya huɗu su raine su, a yi musu tarbiyya arziki, ba shikenan ba? Auren shekara 16 fa, mu ɗin nan fa mafi yawanci fa yayye ne, iyaye ne.
Wato har yanzu
Da haka za mu so? Ai ba za mu so ba. Shi yasa muke ta ƙoƙarin yadda za a samu maslaha.
Wato kuna begen a dawo kenan.
A ƙwarai ma kuwa, ƙwarai ma kuwa. Kira mu kotu fa aka kawo, ba mu muka kawo fa.
Na'am.
Mu aka kawo kotu, muke muna bikin a dawo. In za a dawo muna fata.
Aƙalla zuwan ku nawa don neman a dawo? Aƙalla zuwan ku biko nawa?
Ai zuwa mu biko da duk wanda ya kamata mu kama kafa da su mu yi zirga-zirga gurin su. A yanzu a satin da ya shige, sati 2 da ya shige, na san mun je wajen sau biyar, sau huɗu. Yanzu kuma daga lokacin aka ɗaga. Dan da yanzu da kilan ɗina yana gaban kotu, take zan ce bayan mun bar kotu so nawa ka je, to nawa kuma ka tura. Mun je mun durƙusa, mun faɗi, mun yi sufa duk inda ya kamata mu Mu mun san hanyar da muka bi muka aure ta, don haka in biko ta so wannan hanyar muke bi don ta dawo ɗakin ta.
Kuma duk kun tafi da ɗan kayan.
An je hakimin Dawakin Tofa akan wannan issue din, misali me abin da
Eh, wannan akwai shi client ɗina, last rabuwa da muka da shi ya ce zai je gurin shi waliyinta hakin ya je fa, nace ya je ya faɗi ya yi sufa, ya ban ma wani abu ne, ai durƙusa ya ba da haƙuri, shi ɗa ne, ai siriki ne. Duk mutumin da ya baka yarsa kuka shekara 16, ai a rayuwar mu ta musulmi a Hausa Fulani, ai an haɗu.
Daga cikin raɗe-raɗin da ake ta yi a gari shine cewa su masu ƙara kawai suna buƙatar hulɗi ne.
An gama. Na'am.
Amma kuma shi ake ta raɗe-raɗin cewa har da wasu kayayyaki da aka ce za a dawo da su.
To raɗi raɗi a matsayin ku na jarida, ai lauya ne ni. Kuma kotu tana amfani ne da tabbas, lauya yana amfani da dahir da tabbas. Ku bari lokacin da in Allah ya kai mu zama na gaba aka zo aka baje ta, in Allah ya yarda kamar yau ne za ku ji me yake faruwa. Yawwa, duk wannan zancen raɗe raɗi ku bari komai ya tabbata a cikin record.
Barista, mu ɗan dawo baya. Wai mu ɗan dawo baya.
Domin public document ne, in ma kuka nemi record din za a ba ku a ce ku ji me ya faru a gaban kotu. Wannan shi Babban ɗan jarida.
Barista, kafin mu ɗan dawo baya, wai a zuwa bikon don kun tafi da ɗan kayan kwalan da makulashe na nufin rarrashi kamar su shawarma da kaji da sauran abubuwa.
Ana zuwa a ƙasar Hausa Ka taɓa gani an tafi biko hannun riga kawai an tafi haka? Yadda ake tafiya neman aure haka ake tafiya biko. Ai rarrashi ne.
Kuma duk kun kai.
Biko rarrashi ne, rarrashi ne. Ai ba zai tafi haka ba ma. Da ƙarshe ma ni na gaya wa kotu na ce ni bayan lauya Kasancewar lauyan shi wanda ake kara ne Alhaji Inuwa Uba, ni ne lauyansa tare da wa'annan da muke aiki tare da su. Ina ga ni nake fara ga masa, nace to duk yadda za a yi a ga menene yadda za a samu biko a samu matsala. Na yi wannan ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Akwai wanda ne ma ina zuwa ta ce lauya na salame kamar sha da mijina ga yanan ƙarfe 9 zai zo ɗauke ni mun bar kotu. Na ce alhamdulillah, abin da nake fata kenan. Ai mu iyaye ne.
Amma barista, la'akari da waɗannan shekaru da aka shafe yanzu kuma ake neman rabuwa, watakila wasu sa ce ba riko kuka kasa ba.
Ai ba zancen kasa riko, ai ba zancen, ai a ralil bashariya kenan, dan adam din kenan. Ba ta wannan ne na farko ba, haka aka fara ba. Ai kuna zuwa kotu, kai ina ganin ka kotu, kai ma ina ganin ka kotu. Duk wannan shine ɗabi'ata. Ai a ralil bashariya kenan, bujire bujiren da yake bujirewa dan adam, mazauna auren kenan. Ai ko baki, harshe da haƙuri, sai ka ji wata ran haƙuri ya gatsa harshe ɗas, kuma harshen kai kanka baka da suke jikinka baka ji daɗi ba, sai kai musu hukunci, bare kuma yan adam. Da haka mu tara da ku ranar 12 ga watan Allah da za ku ji duk abin da kuke so ma ku ji za ku ji.
Kazalika ya kuma jaddada cewa ko da zuwan ita uwar gida kotun ba a san ran wanda yake tsayawa ba, wato mijin nata, wanda a cewarsa al'amari ne na cikin gida, dakan ɗaka shi ɗaka tankaɗan bakin gado. Amma dai a cewarsa har yanzu mai gida yana ƙaunar matar tasa. To sai dai wasu bayanai na bayyana cewa 'yan shekaru kaɗan da suka gabata, uwar gida fa ta shiga tsaka mai wuya tsakaninta da mahaifanta, musamman ma dai biyo bayan wasu zarge-zarge da ake cewar matsin lamba ne daga gidan nasu akan abin da ya shafe ta da mijin nata. To amma dai a wancan lokaci ta nuna ƙauna da kuma tsayawa tare da mijin nata, har ma dai wasu majiyoyi ke cewa a wancan lokaci sai da aka haramta mata shiga gidansu, biyo bayan jaddada cewa bata ga wani abu da mijin nata ya mata ba da za ta tsane shi. To amma dai bayanan baya-bayan nan na bayyana cewa an samu saɓin lamba ne tsakaninta da mijin, wanda takurar da take sha a gidan auren har ta kai ta burtsewa garzayowa kotun, domin dai kotu ta raba auren. Har ma dai wasu majiyoyi ke zargin cewa a lokacin da ta gamsu za ta rabu da mijin, sai da waɗansu ma'aikata suka shigar burtu gidan auren nata, har ma dai suka yi awon gaba da wasu takardu muhimmai mallakar shi Alhaji Inuwa Uba, da suka haɗar da takardun kamfanin shinkafa, gidajen mai a nan Kano da Abuja, da kuma gidajen tarukan biki da suna. Abin dai jira a gani lokaci zuwa waccan rana da kotun ta ambata.